من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضر لنا في هذا المحضر ولتعرف بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Muna ƙara gode wa Allah da ya ba mu aron rayuwa da numfashi, ya dawo da mu domin ci gaba da wannan karatu mai albarka, karatun littafin Ashifa bi ta'arifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam na babban malami Alƙadi Iyad bin Musa, a daidai wannan zawiya mai albarka, zawiyar shugabanmu mai daraja, shehinmu mai alfarma, maulanmu Ashek Ibrahim Alfarul Abad, dan maulanmu Shehu Muhammad Sani mai ishiriniya baƙin ruwa, jika maulanmu Shehu Abubakar mijin yau baƙin ruwa. Har wa yau a cikin wannan littafi mai albarka muna cikin wato babin da yake mana magana a cikin sha'ani na wato ceton manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda za mu dora daga inda muka kwana wancan satin. Mun kwana a inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana, yake cewa shi wannan ceto ba kowa ne yake riskarsa ba, ko kuma ma'abota riskar wannan ceto na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam su ne almuznibin alkhadda'in. Da haka wannan ceto nasu ne. Su ka masu biyayya ga Allah, ai kaga arziki da rabauta ya tattara a cikinsu sakamakon biyayyarsu da Allah da tsayuwarsu a cikin Allah. To inda yau za mu tashi cikin yadda Allah da lamuncewarsa da horewarsa a daidai inda malam yake cewa: wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu. An karɓo daga Sayyidina Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Qulta ya Rasulallah, shi Sayyidina Abi Huraira ya ce, ya ma'aikin Allah, ma za warada alaika fi shafa'ati, shin menene ya gudana gare ka, menene ya zo gare ka, kuma menene ya tabbata a gare ka a cikin sha'anin wannan ceto da muka ji Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗi a sa'an ya ba a saka rabbuka maqaman mahmuda ɗinnan? To ma za warada alaika fi shafa'ati? Faqala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: shafa'ati liman shahida Allah ilaha illa Allah mukhlisan yusaddiqu lisanahu qalbuhu. Cetona ya tabbata ga dukkanin wanda ya shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma wannan shaidawar tasa Yana mai nufin Allah da tataccen ikhlasi da nufin Allah a cikin wannan. To wannan in kana neman wanda ceto ya tabbata a gare shi, to wannan ne. Yusaddiqu lisanahu qalbuhu, kuma zuciyarsa, harshensa yana gasgata zuciyarsa. Ma'ana maganar da yake yi ba kadai tana fitowa bane daga baki ne, tana fitowa tun daga baki, zuciyar tana fitowa daga zuciya kuma baki ya ansa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ceto na tabbas ya tabbata ga wannan. Muna ƙara shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sannan wa an Ummi Habibata, an karɓo hadisi daga Sayyidatina Ummu Habiba, Allah ya ƙara mata yadda. Qalat, tace, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzan Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, uritu ma talqa ummati min ba'di wa sabka ba'duhum dima'a ba'din wa sabaqa lahum min Allah ma sabaqa li umamin qablahum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, an bujuro mun, an nuna mun abin da al'ummata za su game da shi bayana, irin halin da al'ummata za su kasance bayana, to an nuna mun. Za su kasance sashinsu suna zubar da jinanan sashi. Sakamakon haka, wa sabaqa lahum minallahi ma sabaqa li'umamin qablahum, abin da ya gabata daga al'ummatan baya zai tabbata a cikin wannan al'ummar, saboda irin fasadin da za a inga yaɗawa a ban ƙasa da irin abubuwan da za su inga gudana a ban ƙasa. To irin hukuncin da aka yi wa al'ummatan baya, to ita kanta wannan al'umma hukuncin da zai kasance gare ta kenan. To amma sai manzon Allah kaji ya ce, fasa'altullaha an yi utiyani shafa'atan yawmal qiyamati fihim, sai na roƙi Ubangiji maɗaukakin sarki, na roƙi Ubangiji da ya bani ceton wannan al'ummar tawa, wanda za su zo za su inga yin abubuwa marasa kyau, za su inga zubar da jinanansu, za su inga yaɗa fasadi a ban ƙasa. To ni al'ummata ba a yi mata irin abin da aka yi wa al'ummatan baya ba. To ni sai Allah ya ban ceto, na roƙi Allah ya ban cetonsu, fa fa'ala, sai Allah ya ce je kana baka ceto. Allah ya saka wa annabi da alheri. Qala yace, qala Huzaifatu, Huzaifatu al-Yamani yace, yajma'u Allahu an-nasa fi sa'idin wahidin haisu yusmi'uhum ad-da'i wa yanfudhuhum al-basar. Huzaifa yace Allah maɗaukakin sarki zai tara mutane baki ɗaya fi sa'idin wahidin, a wani bigire guda ɗaya, haisu yusmi'uhum ad-da'i wa yanfuzuhumul basar, a yayin da za a ji yadda dukkanin al'ummatan da aka tara a wannan bigire, dukkanin jama'ar da aka zuba a nan aka ajiye su a wannan bigire na mahshar na tashin alkiyama, to za a ji yadda su sauti, kuma za a gudanar da ganinsu, za a wanzar da ganinsu, za a wanzar da ganin mutum tun daga mutum wato matakin farko har zuwa matakin ƙarshe. Ma'ana tun daga mutanen farko har zuwa mutanen ƙarshe, a ranar alkiyama Allah zai wanzar da ganin kana kallon komai. Yaya mutane za su tashi? Sai ya ce hufatan uratan kama khuliqu, za a tashe su marasa takalma, suna tafiya babu takalmi, duk fagamniyar su baki ɗaya suna yi ne ba takalmi. Uratan za a tashe su kuma matsaraita, kowa babu kaya, kama khuliqu, kamar yadda aka halicce kowa haka zai tashi ranar alkiyama. Shine can Halifa Sunusi yake cewa me?
Dubo ranar mahashar, kowa tsirara zai tashi, shi ko sarkinmu da suturar shi da kambun shi. To wannan hadisin ya ɗauka cewa kowa haka zai tashi babu takalma, oratan matsaraita, kowa ba kaya, kama kuliku haihuwa yadda aka haifi kowa haka mutum zai tashi sukunan, kowa ya nutsu ba magana, kowa ya nutsu ba magana. La tukallamu nafsun illa bi iznihi, babu wata rai da take magana sai face an mata izini, wadda kuma ran da aka yi wa izini ba kowace rai bace, shine Annabi Muhammad Rasulullah. Ranar shi kadai ne motsi mai motsi, ranar shi kadai ne mai zantarwa, ranar shi kadai ne mai gudanarwa, ranar shi ne wanda Allah ya zuba komai a hannunsa. Ranar ce duk wanda bai shiga tuta annabi ba, ranar ce duk wanda bai shiga inuwar manzan Allah ba, ranar ce duk wanda bai fake da manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam to ya lalace, sallallahu alaihi wasallam. To shine abin da yake faɗi na. A wannan lokacin fayuna da Muhammadu, za a kira shugaba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa yaqulu, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, yayin da mai kira ya kira, zaka ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: labbaika wa sa'adaika wal khairu fi yadayka wash sharru laysa ilayka wal muhtadi man hadaita wa abduka bayna yadayka wa laka wa ilayka la malja'a wa la manja minka illa ilayka tabarakta wa ta'alaita subhanaka rabbal baiti. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai wannan kirari. Qala, sai ka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: fadhalikal maqamul mahmud alladhi dhakarahu Allah. Wannan shine maqamil mahmud wanda Allah madaukakin sarki wato ya ambata wa manzan Allah kuma yau manzan Allah alƙawari. To a ranar ne. Wa qala Ibn Abbas, sayyidina Abdullahi dan Abbas ya ce: iza dakhala ahlun nari nara, idan yan wuta suka shiga wuta, wal jannatil jannata, haka nan idan yan aljanna suka shiga aljanna, fa yabqa akhiru zumratin min aljannati, sai wato wata zumra, ma'ana wata tawaga ko wani tsibiri na mutane na ƙarshe da suka yi raguwa daga cikin 'yan aljanna za su yi raguwa. Wa akhiru zumratin minan nari, sannan ga kuma wata ƙarshe na daga cikin wasu tawagan mutane waɗanda suka yi raguwa su ma daga cikin waɗanda ma'abota wuta ne. Fa yaqulu zumratin nari, a wannan halin da su zumra, ragowar zumra ta 'yan aljanna suna jira su samu ceto, ga 'yan uwansu duk an shigar da su, su kuma waɗannan zumra ta 'yan wuta suna da yaƙinin cewa 'yan wuta ne, amma kuma ba a shigar da su ba. Kowa yana wajin da yake, kowa yana bigiran da yake. A wannan lokaci su 'yan wutan zaka ji suna faɗi ga ma'abota 'yan aljanna, zumra ta 'yan aljanna: ma nafa'akum imanukum, shin yau imaninku me ya amfane ku da shi? Ma nafa'akum imanukum, shin imaninku me ya amfane ku da shi? Fa yad'una rabbahum, a wannan lokacin za su kira ubangijinsu, za su koma gurin Allah. Wa yadjuna, kuma za su inga kururuwa a gaban Allah. Fa yasma'uhum ahlul jannati, sai 'yan aljanna za su ji wannan kururuwa da wa'annan zumra take yi, za su ji suna kururuwa, suna roƙon Ubangiji, suna ihu da kuka a gaban Allah. Fa yas'aluna Adama, to su 'yan aljanna za su je za su roƙi Adamu wa gairahu ba'dahu, da wani Adamu bayansa, fi shafa'ati lahum, da ya neman musu ceto. Fa kullum ya ataziru hatta ya atu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Amma dukkanin annabin da suka je wajensa, ya ataziri lahum, zai inga ba su hanzari: wallahi wannan ranar ba zan iya muku komai ba, wannan ranar ba zan amfani ku da komai ba, wannan ranar ba ni ne mai yi ba, mai yi ɗaya ne Allah, don haka shi ne mai yi.
Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya saka komai a hannunsa, yau shine mai yi, kawai ku je wajensa in kuna buƙatar wani abu. To ba inda muradinsu zai cika hatta ya atu Muhammadan, har sun sai sun zo wajen manzan Allah, fa yashfa'a lahum, manzan Allah zai neman musu ceto, kuma Allah zai ba su ceto. Fa zalikal maqamul mahmud, to wannan shine maqami da ake yi mai laƙabi da take da maqamil mahmud, maqamin da wato dukkanin halitta sai sun ƙure tunani da hankali, sai sun ƙure wajen yabo da godiya a cikin sha'anin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A ranar ne babu wata rai da ba ta face sai ta sunkuya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A ranar ne ko ka so ko ka sai kai yabo ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka yi imani, kai ne a haƙo da kai yabo da manzan Allah ga manzan Allah. Ba kai imani ba, kai ma dole sai ka yabi manzan Allah. Domin a ranar ce mutane suke cewa da kai can da ma mun so mun ba Allah a duniya, mun bi manzan Allah. A nan ne ake da na sanin da baya amfanarwa. ‘Yan wuta da kafirai da dukkanin waɗanda ba su ba Allah ba za su inga tamanni, suna buri da ma a ce Allah zai mayar da su duniya su zo su ba Allah da manzan Allah, su so Allah, su so manzan Allah, su girmama Allah, su girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To rana ce da kowa sai ya yabi manzan Allah, kuma kowa sai ya gode wa manzan Allah. Shine ranar wannan ranar da Allah ya yi manzan Allah wannan alƙawari. Wa nahawu, da kwatankwacin wannan, an Ibn Abbas, daga Sayyidina Abdullahi dan Abbas aidan kuma, wa Mujahidin, hakanan Sayyidina Mujahidu, babban malamin tafsirin nan, shi ma ya kawo wannan ruwaya. Wa zakarahu Ali bin al-Husaini, jikan manzon Allah Ali bin al-Husaini, shi ma ya kawo wannan riwaya anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Wa qala, sai ya ce, wa qala Jabir bin Abdullahi li Yazid al-Faqir. Jabir bin Abdullahi yake ambatawa ga Yazid al-Faqir, shine Suhaib, yake faɗi mai: sami'ta bi maqamin Muhammadin sallallahu alaihi wasallam? Shin kai Yazidun al-Faqir, shin ka ji wannan makamin da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa manzon Allah alƙawarin sa? Shin kana da labarin sa? Ka taɓa jin labarin wannan makamin? Ka san shi? Ya'ani allazi yab'asuhu Allah fihi. Makamin ba kowanne bane, shine makamin da Allah zai tashi manzon Allah, zai tashi manzon Allah ranar alkiyama a kansa, shine maqamil mahmud din. Qala, sai Yazidun al-Faqir yake gaya wa Jabir bin Abdullahi: na'am, eh, tabbas, wallahi lallai na ji labarin wannan makami mai girma wanda Allah bai ba wani ba in ba Annabi Muhammadu ba. Qala, sai ya ce, fa innahu maqamun, haƙiƙa wani makami ne da wani matsayi da Allah ya tanade shi ba da kowa ba sai ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yaya sunan makamin da taken makamin da Allah ya mai? Shine maqam al-mahmud allazi yukhriju Allahu bihi man yukhriju, ya'ani minan nari. Shi wani makami ne da manzan Allah, Allah zai ba manzan Allah, manzan Allah zai yantar da waɗanda ba su cancanta shiga wuta ba, za su shiga aljanna. Kuma waɗanda suka cancanta su shiga wuta kuma su ma Allah zai yantar da su, manzan Allah zai je ceto su, ya tsamo su, ya zuba su aljanna cikin rahamar Allah. To wannan shine makami. Wa zakara hadisin shafa'ati, ya ambaci hadisin shafa'a fi ikhraji aljahannamiyyin, cikin wato fitar da ma'abuta wuta, wa'inda Allah ya kaddara 'yan wuta ne, manzo Allah ya shiga wuta zai lalubo, ya lalubo, ya zakulo dukkanin su ya fito da su. Wa an Shaybana nahwahu, an rawaici wannan daga Shaybanu kwatankwacin wannan. Wa qala, yace, fa hadha al-maqamul mahmud alladhi wu'idahu, wannan shine maqamil mahmud allazi wu'idahu, wanda Allah ya yi manzon Allah alƙawarin sa. Wa fi riwayati, a cikin wata riwaya daban, wa fi riwayati Anas, a cikin riwaya Anas, wa Abi Hurairah, da Sayyidina Abi Hurairah, wa gairihi ma, da waninsu, suka ce dakhala hadithu ba'dihim fi hadisi ba'd, Sashin wayannan hadisan wani ya shiga cikin wani, ma'ana an samu ikhtilali a cikin hadisan. Ƙala, suka ce, ƙala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, yajma'u Allahu al-awwalina wal akhirina yawm al-qiyamati. Allah zai tattara dukkanin mutan farko baki ɗaya da mutan ƙarshe ranar alkiyama. Fayahtamuna, za su himmatu. Au ƙala, ko a wata ruwaya aka ce abin da suka mutane za su fayul hamuna, za a yi musu ilhama, za a kimsa musu. Fayaquluna, sai su ce, lawistashfa'ana ila rabbi, da ma dai ka neman mana ceto, ka neman mana ceto a wajen Ubangijinmu, ila rabbina, ka neman mana ceto a wajen Ubangijinmu. Wa min ɗariƙin akhar, ya zo a wata ruwayar da ba anhu, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma jannasu ba'duhum fi ba'din, mutane za su yawa, turmutsitsi zai yawa, hatta mutane suna cakuɗa juna, suna matsatsar juna saboda yawan mutane ranar alkiyama. Wa ana Abi Hurairata, an karɓi riwaya daga Abi Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, cikin sufanta wannan rana ya ce, wa taduni shamsu fayablugun nasu min al-gammi ma la yudiquna wa la yahtamiluna. Rana za ta kusanto saitin kawunan mutane, haka rana za ta kusanto. Wata da shams, an ce tsakanin rana da kawunan halitta a lokacin, an ce bai fi tsawon zira'i guda ɗaya ba, haka rana za ta kasance tsakaninsu da halitta. Fayablugun nasu minal gammi ma la yudiqunahu. A wannan rana mutane za su isa matuƙa wajen damuwa da baƙin ciki da ƙunar rai da musiba da tashin hankali da bala'i, sabida ga rana ta kusanto tana ta farfasa ƙwaƙwalwa halitta. Ga gumi. A wani hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kowane bawa gumi yana riskarsa daidai iya muƙaminsa da matsayinsa a wajen Allah. Wani zaka same shi babu gumi, wani duk ranar nan ma bai san ana yi ba, wani kuma zaka samu gumin ya zo daidai wato kafa idan sawunsa, wani ya zo gwiwarsa, wani ya zo haka, wani kuma ya zo wuyansa, wani kuma gaba ɗaya gumi ya shafe shi. Wanda wannan gumin ba wai gumi ne haka ba, gumi ne na tsantsar wato azaba da musiba da bala'i. To shine nan shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa taduni shamsu, rana za ta kusanto, fa yablugun nasu minal gammi ma la yudiqunahu, mutane za su isa matuƙa wajen damuwa da baƙin ciki da ƙuna, abin da ba za su iya ɗauka ba. Wala yahtami, ma ba su da iko a kansa, wala yahtamiluna, kuma ba wala yahtamiluna, kuma ba su iya ɗauka ba. Fa yaquluna, in suka ji wannan wahala tayi wahala, azaba tayi azaba, sai su ce, ala tanzuruna man yashfa'u lakum, shin ba za ku je ku yi duba ba, ku nemo wanda zai nemo muku ceto? Fa ya'tuna Adama, a wannan lokacin sai su yi tunani, sai su ce, to ai abin da ya fi dacewa mu ai annabawa ya kamata mu kama kafa da su. Kaga wannan hadisan ba wai kamun kafa da manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ba wai tawassuli da shugaba sallallahu alaihi wasallam ba, yana bayyanan maka a wannan fuska, yana bayyanan maka ka iya kamun kafa da bayin Allah a yayin da ake cikin musiba ba za a iya ba. Da musiba mutane a ranar alkiyama ta yawa, sai suka ce, to ai ba wanda ya kamata mu nufa sama da uban mutane, shine Adamu. Sai suka tafi wajen Adamu. Zada ba'duhum, suka wasu sashi sun ƙara a cikin wannan ruwaya, suka ce, anta Adamu Abul bashar, ya Adamu, ga mu dugunzumin mutanen duniya baki ɗaya mun zo, mun san kai ne uban mutane, dukkanin mutane kai ne ubansu. Khalaqaka Allahu biyadihi, Allah ya halicce ka da ikonsa. Wa nafakha fika min ruhihi, kuma ya busa maka rai daga ƙudurarsa. Wa askanaka jannatahu, kuma ya zaunar da kai a cikin aljannarsa. Wa asjada laka mala'ikatahu, Kuma mala'iku sun maka sujjada ta girma, ta ban girma. Wa allamaka asma'a kulli shay, kuma Allah ya sanar da kai sunayen dukkan komai. Ishfa lana inda rabbika. To ba komai muke so ba, ba abin da muke so yanzu face muna so ka neman mana ceto wajen Ubangijinka. A ranar ubangijin nawayi na Annabi Muhammadu. To sun zo wajen Adamu suka ce muna nema ka neman mana ceto wajen Ubangijinka, hatta yurihana min makanina, har mun samu hutu daga wannan bigiran da muke. Hatta yurihana min makanina, ko za mu samu sassauci da hutu daga wannan bigiran da muke na azaba, ga rana, ga musiba, ga tashin hankali kala-kala na kiyama. Ala tara ma nahnu fihi, shin Adamu baka ga a halin da muke ciki ba? In ji mutane za su gaya wa Adamu. Fa yaqulu, sai Adamu ya ce, inna rabbi gadiba al-yawma gadban lam yaghdab qablahu mithlahu. Wallahi yau Ubangiji na yayi kau da kan da kau da kan da bai taba kau da kai irin na yau ba kafin yanzu. Kafin yanzu kuma bayan yanzu ma ba zai kau da kai irin wannan ba. Eh, sai ya ce wani hani an shajarati, Ubangiji ya hani ni da cin ganyen bishiya. La taqrabu, la taqrabu shajara, ya ce kan na kusanci wannan bishiyar, gashi kuma ni na kusance ta ban hani ba. Fa asaitu, ya ce kuma da ya ce kan na ci, wallahi sai na saba da wannan umarnin.
Subhanallah.
Sai Adam ya ce nafsi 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 nafsi, yau wallahi ni ma Adamu ta kaina nake, kuma ku ji ku yi ta kanku. Yau ta kaina nake, kuma ku yi ta kanku. Adamu ya ce izhabu ila gairi, ba zan iya amfanar da ku da komai ba yau, ku tafi zuwa wani na. Izhabu ila Nuhin, ku tafi zuwa wajen Annabi Nuhu, shine farkon annabi da aka fara aikowa. Haka nan mutane za su taho zuwa Annabi Nuhu, za a yi cako cako. Fa ya atuna Nuhan, sai a zuwa Annabi Nuhu. Fa yaquluna, sai mutane su ce anta awwalu rusuli ila ahli al-ardi wa sammaka Allahu abdan shakuran, ala tara ma nahnu fihi, ala tara ma balagana, ala tashfa'u lana ila rabbika. Mutane sun zo wajen Nuhu sai su ce ya Nuhu, wallahi ba mu da kataɓus, yau musibar da muke ciki ta yi yawa, wahalar da muke ciki ta yi yawa, ga mu mun zo gare ka sabida me? An ta'awwalu rusul ila ahlil ardi, kai ne farkon annabi manzo abin aikowa zuwa mutan ƙasa. A ƙasan nan kai aka fara aikowa. Wasan makallahu abdan shakuran, kuma Allah ya kira ka da suna a cikin Ƙur'ani abdan shakuran, innahu kana abdan shakura, bawa mai yawan godewa Allah. Ala tara ma nahnu fihi, shin ya Nuhu baka ga halin da muke ciki yanzu ba? Ala tara ma balagana, shin ya Nuhu baka ga irin abin da ya riske mu ba, muke cikinsa dumu-dumu na musiba da tashin hankalin kiyama? Ala tashfa'u lana ila rabbika, shin ya Nuhu ba za a neman mana ceto ba? Ko kuma ya Nuhu muna neman a neman mana ceto a wajen Ubangijinka. Fa yaqulu, sai Annabi Nuhu ya ce inna rabbi gadibal yawma gadban la yagdab qablahu mithlahu. Haƙiƙa Ubangiji yau ya yi fishi, ya juya kai, ba a cewa fishi hakin Allah, ya juyar da kansa daga barin bayi, juyar da kan da bai taɓa yin kalarsa ba, bai taɓa kalarsa ba. Wala yagdab ba'dahu mislu, kuma bayan wannan ba zai yi fishi bayan wannan ba kwatankwacinsa. Sai ka ji Nuhu ya ce nafsi nafsi, wallahi ni ma ba zan iya amfanar da ku da komai ba. Nafsi nafsi, ni ma yau so nake na tsira, ni ma tsira nake nema, nafsi nafsi.
Nafsi nafsi. Hakanan Annabi Nuhu zai musu ishara. Ƙala, mai ruwaya ya ce, fi riwayata Anas, a cikin ruwaya Anas, wa yadhkuru khadi'atahu allati asaba su'alahu rabbahu bighairi ilmin. Anan zai ambata wato abin da ya same shi na daga wato tarko aula da ya same shi, wanda ya tambayi ubangijinsa ba tare da ilimi ba, cewa can inda yake cewa yake da jirgin nan da kumfar kogi ta zo za ta haɗiye mutane, ya ce ga ɗana nan ya Ubangiji. Allah ya ce innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayra salih. Har zuwa ƙarshe inda Allah subhanahu wata'ala yake gaya mai yaya za a yi kai tambayar abin da baka da ilimi a kansa. To wannan tambayar da yi a cikin rashin sani, to Allah ya kama shi da ita. To daga nan wa fi riwayat Abi Hurairah, a cikin riwayar Abu Hurairah, wa qad kanat li da'awatu, haƙiƙa na kasance ina da wata addu'a da autuha ala qaumi, da na yi ta a bisa al'ummata, rabbi la tazar al-ardi min al-kafirin dayyara. Eh, to wannan addu'a da na yi ita ma ina tsoron na fuskanci Allah da ita, domin na sa an halakar da bayansa. Sai ya ce musu izhabu ila gairi, izhabu ila Ibrahima, ku tafi zuwa wani na wani ba ni ba, amma wanda zan muku wasiya shine ku tafi zuwa wajen Annabi Ibrahim, fa innahu Khalilullah, domin shi Annabi Ibrahim shi badadi ne na Allah. Fa ya tuna Ibrahima, za su zo wajen Annabi Ibrahim, fa yaquluna, za su ce anta nabiyullah, kai haƙiƙa annabin Allah ne, wa khaliluhu, kuma kai badaɗin Allah ne, min ahlil ardi, a bisa dukkanin ƙasa baki ɗaya, ma'abuta ƙasa. Ishfa lana ila rabbika, muna roƙonka neman mana ceto a wajen Ubangijinka. Ala tara ma nahnu fihi, shin ya Annabi Ibrahim ba ga halin da muke ciki ba ne? Fa yaqulu, sai ya ce inna rabbi qad gadiba al-yawma gadban fa dhakara mislahu. Hakika Ubangiji yau ba a iya fuskantarsa, yau ya yi fushi, yau ya juyar da kai gaban halitta. Eh, ƙwarai. Sai aka ambata sauran abin da aka ambata. Waya zukuru salasa kalimati, ya ambaci wasu kalmomi guda uku, kazaba wunna, da ya faɗe su, da ya faɗe su, da ya faɗe su. To shi da wannan kalmomin Annabi Ibrahim yake ganin shi ba zai iya fuskanta Allah ba. Wane kalmomi ne? An zo fita bauta, Annabi Ibrahim a cikin suratul Safat yake cewa inni saqimun, ta farko kenan, kuma lafiyarsa kalau, ya ce ba shi da lafiya. Sannan a cikin suratul Anbiya'i, yayin da ya kashe gumakan, sai ya ce musu me? Bal fa'alahu kabiruhum, babban ku ne ya aikata wannan aikin da kuka gani, wannan babban naku shi ya aikata, ku tambaye shi, ku tambaye shi. Wannan to kaga wannan ya kafa musu hujja ne fa akan tauhidi. In za ku gane abun bauta, ku gane abun da kuke bauta a gabansa a zo a sare ƙananan mataimakansa, shi kuke neman taimako a wajensa, gashi shi kansa ya kasa kare kansa, shi kansa ya kasa kare kansa. To menene dalilin da yasa? To ya ce bal fa'alahu Kabiru, babban ku shi ya aikata. Sai ya ce to ina jin nauyin na je na fuskanci Allah da wannan abin da na faɗi, ni na yi kuma na ce wai bal fa'alahu Kabiru, babban naku shi yayi. Abu na uku, wato da yake jin nauyin ya fuskanci Allah, yayin da suka zo hijiran nan da shi da matarsa Sara, aka tan sarki ya tambaye shi wannan wace ce? Innaha ukhti, sai ce ita ƴar uwata ce.
To ya ce kasantuwarta matarsa, ya ce mata, ya ce wa sarki ‘yan uwarsa, to yana tsoron ya fuskanci Allah da wannan abu. Kuma matarka ba ‘yan uwarka ba ce?
Lokaci.
Ta zama jinin jiki. To wannan shi ne, ba wasu abubuwa ba ne. Sai ya ce to nafsi nafsi, ni ma ta kaina nake. Lastu laha. Walakin alaikum bi Musa, ina yi muku nasiha, tafi wajen Annabi Musa. Na'am. Na'am. To.
Na'am shi.
To alhamdulillah. Allah ya ba mu ganewa. Allah ya mana fatahi. Allah ya mana luɗufi, albarka annabi. Abinda muka daidai Allah ya ansa, wanda muka yi kuskure mu ma abotansa ne Allah ya mana afuwa.
Amin.
Albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala mushimi zawi, Allah ya kara musu lafiya.
Amin.
Allah ya ja mana da kwanan su, yi musu luɗufi mai albarka, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai da mu Allah ya kara mata lafiya, ya ja mana da kwanan ta mata luɗufi mai albarka. Sai da Allah ya kara mata lafiya, ya ja mana da kwanan ta mata luɗufi mai albarka. A ran ma nawa Allah ya taimake shi, Allah ya jibinci lamarinsa, Allah ya buɗa mai cikin harkokinsa, Allah ya mai fatahi, Allah ya mai fatahi, Allah ya mai fatahi, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda muka yi daidai dace ne daga Allah, Allah ya ansa, wanda muka yi kuskure mu abutansa ne Allah ka yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa ilayk. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.